Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu sani ashara wal mi'a, hadisi na 112. Ƙala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah zira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce, man ba ta kala min ɗalabil halali, wanda ya kwana a wahali wurin neman halalinsa, ba ta magafuran lahu, zai ya kwana ana gafarta masa laifukansa. Rawahu Ibnu Asakir, Ibnu Asakir ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'ana mutumin da yawa ya wuni yana aiki, to wanne yana cikin wuni cikin gafarar Ubangiji ne, amma aiki na ne sana'a na halal ɗinsa. Idan ka duba wani hadisin za ga akwai sabon da suka su abin da ba hannunsu ba ne ya samar da shi wurin halali ba ma sa ci. To wanda ya wahala wurin neman halalinsa, to ya wani wannan wunin gaba ɗaya ana gafarta masa ne. Kamar ɗan kasuwa ya tafi kasuwa tun safe, to wannan zaman da ya je yana yi na kasuwanci, to dukkan yana yin shi ne a babin ana gafarta masa.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.